Domin tabbatar da gaskiyar addinin Musulunci, Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarraba addinin da wasu maƙaryatan addinai waɗanda aka ƙago ake jingina su zuwa ga addinin. Duka wannan jarrabawa ce, domin babu abin da yake tabbatar da kyawun wani abu sai kishiyar abin. Duk sanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya so ya ɗaga addinin sa, sai ya jarrabe shi ko dai da wasu maƙiya daga waje domin su zo su kawo shubuhohin da ƙarshe za a gane gaskiyar addinin, ko wasu daga cikin gida don gaskiyar addinin da kamalarsa ta bayyana. Bayan turawan mulkin mallaka sun mamaye ƙasashen musulmai, fitintunu sun yawaita musamman a ƙarshen ƙarni na 19, inda suka taimaka wasu wawaye ma'abota son duniya da kuɗi masu ƙarancin ilimi waɗanda suke da son girma suna son tara mabiya, suka dinga ƙirƙiro miyagun aƙidu musamman a ƙasar Indiya. Daga cikin waɗannan miyagun baƙin addinai da aka ƙago waɗanda suka riƙa jingina kansu da addinin Musulunci a ƙasar Indiya, akwai aƙidar Ƙadaniya, aƙidar da Mirza Ghulam Ahmad ya ƙirƙiro, wanda da farko ya bayyana a matsayin mai wa'azi, a matsayin mai kira zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Daga baya ya riƙa da'awar cewa an masa ilhama, yana iya gane ɓoyayyen al'amura da suka gabata da waɗanda za su zo. Da sannu-sannu sai fara inkari ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana musanta da yawa daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana tafiya akan doron ra'ayinsa, yana mai fakewa da cewa yana riko da Alkur'ani ne. Daga cikin shubuhohinsa ya fara haifar da hukunto game da hadisan da suka shafi dawowar Annabi Isa, inda ya fara musu tawili da cewa hadisan ba suna nufin Annabi Isa zai dawo ba, suna nufin irin Annabi Isa zai dawo, wani mutum ne da zai zo ya jaddada addini a lokacin da duniya ta ɓace da kan addinin, mai kama da Annabi Isa amma ba Annabi Isa ba ne. Ƙarshe ce shi ɗin kansa, shi Mirza Ghulam Ahmad, shi ne wannan mai kama da Annabi Isa ɗin. Yau da gobe ma sai ya juye ƙara dawowa yana ikirarin cewa ai shi ɗin shi ne Annabi Isa, hatta Annabi Isa da Maryam da aka dinga ambata a cikin Alkur'ani shi ake nufi. Yau da gobe gogon naka yana gawurta a cikin kafirci, sai fito yana da'awar cewa shi ɗin shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin daga cikin aƙidar da ya baza mutane akwai tanasukhul arwah, shine rayuka, ruhi yana canja jiki, idan mutum ya mutu sai ruhin sai tashi daga jikinsa ya koma jikin waninsa. Wato aqidar nan ta raja'a, cewa wanda ya mutu yana iya dawowa da kamannin wani mutum daban, wanda wannan ɗaya ce daga cikin mummunar aƙidar mabiya addinin Hindu, cewa idan mutum ya mutu zai dawo a wani lokacin. To wannan aƙidar ita ce cuso ta a cikin addini da sunan cewa an masa ilhama. A cewar sa shine Annabi Muhammadu, kuma asali Annabi Muhammadu ba kowa ba ne, Annabi Ibrahim ne ya dawo da surarsa, shi ma kuma shine ya dawo da surar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk da yake aƙidarsa tana da ɗoyi, aƙida ce mummuna, aƙida ce mara kyau, aƙida ce da ko Kiristoci da Yahudawa ba za su taɓa karɓar ta ba, aƙida ce da dukkan masu hankali za su yi mata dariya. Amma duk da haka sai da ya sami mabiya. Daga cikin miyagun aƙidunsa yana da awar cewa Allah yana sallah, Allah yana azumi, Allah yana daidai, Allah yana iya yin kuskure. A taƙaice dai ya mayar da Allah mutum. Kaga kenan yana dab da da'awar cewa shi din shine ma haƙiƙanin Allah ɗin. To amma dai ba a ruwaito yayi da'awar Allahntaka ba, amma dai ya da'awar shi annabi ne da sauran maganganu na rashin kan gado wanda ya baza, kuma aka samu dubunnan mutane sun bi shi a India, sun bi shi a Pakistan, haka wani nau'i na Egypt da wasu yankuna na sauran ƙasashen duniya. Alƙawarin da Allah Subhanahu wataala ya na kunyata duk wanda ya da'awar annabta. Wannan mutum Mirza Ghulam Ahmad ya fito yana kirarin cewa annoba ba za ta taɓa shiga garinsu ba, matuƙar yana cikin garin annoba ba ta taɓa shiga ciki ba. Sai gashi kuwa Allah ya aika da annoba a zamaninsa, inda annobar ta kashe dubannan mutane a cikin ƙauyen su Qadian, wanda shi ma yana cikin wanda annoba ta gaba da su. Allah ya ƙi yarda sai da annoba ta halaka shi, abin da yake kirarin ba zai faru ba a cikin garin su matuƙar yana ciki. Allah kuma ya jarrabe shi yana garin, annobar ta zo kuma ta zama ajalinsa. Haka zalika yana ɗaya daga cikin kunyatawa da Allah ya Mirza Ghulam Ahmad, ya taɓa yin muƙabala da wani Kirista inda suka yi tattauna ta ilimi, sai dai Kiristan ya fi shi ilimi, ya fi shi fahimta, ya fi shi iya kafa hujja. Ƙarshe Kiristan ya yi galaba a kansa da hujja da ilimi, ya rasa yanda zai yi, sai ya fara tunani ya za a yi ya ƙure ya wanke abin kunyar da ya a gaban mutane na rashin ba wannan Kirista ingantattun hujjoji. Kawai sai ya ce an masa wahayi cewa wannan Kiristan in bai tuba ba nan da wata 15 zai mutu. Haka ya ta yaɗawa mabiyansa suna ta alfahari da hakan. Sai gashi bayan watanni 15 wannan Kirista ya ci gaba da rayuwarsa, babu abin da ya same shi. Saboda batan basira sai mabiyansa suka riƙa yaɗa cewa ai wannan Kiristan ya musulunta tuni, ya tuba, ya tuba, kawai ɓoyewa yayi. Sai Kiristan ya fito wallafa littafi na bayyana Aƙidarsa ta Kiristanci tare da imani da natsuwa da ita. Anan ne Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kunyata Mai Raza Gulamu.
Duka waɗannan baƙaƙen miyagun aƙidu ba sa ƙara musulunci komai sai ƙarfi, suna ƙara wanke musulunci ne daga kowace irin tuhuma ta ƙaryatawa da maƙiya suke masa.
Duk wanda ya duba yadda malaman addinin musulunci ke amfani da ingantattun dalilai da ƙa'idoji na ilimi, na hankali da falsafa wajen yin martani ga irin waɗannan miyagun aƙidun, to ƙarshe baya zama kowa sai musulmi. Hakan ce ta sa irin waɗannan miyagun aƙidun ba su haifar da wani kokonto game da addinin musulunci, sai dai ma su sa a yi ta shiga addinin, domin suna ƙara gane cewa waɗannan abubuwan gaba ɗayansu ba su ne karantarwa addinin ba. Idan suka auna sai su gane cewa ai musuluncin shine gaskiya, musamman irin wannan kwabar akwai makamanciyarta a cikin dukkan addinin da ba na musulunci ba ne. Sai su gane cewa musulunci shine gaskiya, shi kaɗai ne addinin da yake mai tsarki, mai tsafta, bai gauraya da wani abu na rashin kan gado ba, saboda abu ne da yake saukakke daga Allah da annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Kuma dai a ƙarshen ƙarni na 19 ɗin a ƙasar India wata fitina ta ƙara kunno kai, shine fitinar Qur'aniyun, inda Ahmad Khan shi ma ya bayyana yana da'awar cewa shi ma Ƙur'ani zalla kawai za a bi, sannan yake fassara Alƙur'anin da fahimtarsa, ma'ana ya ƙi yadda ya karɓi fahimtar fassarar da Annabi Muhammadu ya wa Alƙur'ani. Bai yadda ya tafi akan fahimtar Annabi Muhammadu game da littafin Allah ba, bai yadda ya tafi akan fahimtar da sahabban Annabi da tabi'ai suka yi wa littafin Allah ba, wacce bata saba fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai wasu guraren da iya samun ijtihadi ya kuskure na su waɗannan magabata. To amma duk da haka ya watsi da wannan, ya dawo yake fassara Alkur'ani da romanka daidai da tashi fahimtar, ya kirkiro ƙaryayyaki ya zuba a ciki da sunan cewa wannan shine hakikanin abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi. Abin mamaki, shi ma Ahmad Khan sai gashi ya sami dubunnan mabiya, inda aƙidarsa ta bazu cikin sauri a sassa na duniya, wacce ita ce take yawo a halin yanzu a cikin ƙasar mu Najeriya, inda wani da ake cewa ɗan gungu ya bayyana yana da'awar wato aƙidar Alkur'ani zalla, tare da inkarin musanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ba dan su ba to da Alƙur'anin ma bai tabbata gaskiya ba, domin ba dan hadisai ba babu wani abu da zai wa Alƙur'ani shaida cewa saukakken littafi ne daga Allah. Domin duk wata aya da zaka janyo ka ce dalili ce, Allah ya ce ba a la ya'tihil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi,
Ana iya cewa ita ma wannan ayar kirkiro ta akai domin a ce Qur'anin gaskiya ne. Duk wata aya da zaka kawo da za ta gaskata Alƙur'ani ana iya cewa ita ma kirkirar ta kai, amma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne a hankalce da kuma abin da tarihi ya nakalto hatta a wajen waɗanda ba musulmi ba suka tabbatar da cewa wannan Alƙur'anin shine littafin da Allah ya saukar tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan sunna ita ce take bawa Alƙur'ani kariya. Wannan abu ne da masu hankali gaba ɗaya sun haɗa a kansa, in banda waɗanda suka sami taɓin ƙwaƙwalwa da riɓewar tunani daga cikin irin waɗannan da suke musanta sunna, suke ikirarin wato tafiya kan zahirin Alƙur'ani kaɗai. Wani abin mamaki na 'yan ƙalaƙato, sukan girke kujera suna wa'azi, su zo su yi tafsiri, su jawo baki, a ja musu baki su fassara. Wanda yake wannan fassara yana da yaƙini manganinsa fahimtarsa ce, yana da yaƙini cewa abin da yake faɗi ɗin ba Ƙur'ani ba ne ba, domin mai jan baki shi ke janyo Ƙur'ani, shi kuma yake bayani. Mabiyansa sun tabbatar da abu biyu: ana jan Alƙur'ani wanda shine haƙiƙanin maganar Allah, sai kuma abu na biyu jawabin wannan malamin nasu wanda yake ikirarin wannan jawabin nasa shine fasarar Alƙur'anin, wanda duka sun yarda maganganunsa ba Ƙur'ani ba ne, amma sun yarda su karɓa su gina addini akai, amma kuma ba su yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fassararsa fassara ce ga littafin Allah ba, ba su yadda da bayanin sahabban Annabi ba. Su kawai abin da malamin nan nasu ya fahimta shine hakikanin abin da Allah yake nufi. Kaga wannan yana nufin sun karyata Annabi Muhammad, sun jahiltar da shi, suna ganin Annabi Muhammad bai fahimci Qur'ani ba, bai cancanci fassara ba balle a ɗauki fassararsa. Sahabbansa ba su fahimci Qur'ani ba, ba su cancanci su fassara balle a ɗauka, amma malamin su ɗan gungu shi ya fahimci Alqur'ani, ya cancanci ya fassara a ɗauka. Wannan shine hakikani na lazimin aƙidar 'yan ƙalaƙato, sun sani ko ba su sani ba.
Waɗannan mutanen aƙidar su tana lazimta cewa maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda yayi a cikin gida tare da matansa, maganganunsa a cikin kasuwa, hulɗarsa da waninsa, waɗanda dole hankali ya san ba ayoyi yake ja ba, zance yake daga lafazinsa, duka a wajen su ba su da amfani, ba za mu ɗauka mu yi aiki da su ba, amma nasa malaman za mu ɗauki nasa maganganun mu yi aiki da su. Kaga a nan sun zo suna fifita kansu ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan yana komawa ne zuwa ga aƙidar Mai Raza
Ghulam Ahmad, wato aqidar da'awar annabta wacce muka magana akan ta a farko. Wannan kuma koda sun fito sun musanta sun ce ba abin da suke nufi ba kenan, amma aikin su abin da yake tabbatarwa kenan. Domin duk wanda ya ce ba za a ba Annabi Muhammadu ba wajen fahimtar littafin Allah, shi za a bi, ya yadda cewa maganganun Annabi Muhammadu ba ababen karɓa ba ne wajen fassara Alƙur'ani, amma maganar shi abar karɓa ce, kamar yana da'awar shine ingantaccen annabi ko shine mafificin annabi, ko ma yana musanta annabta annabi, yana ikirari ga kansa da shi da ire-irensa da annabta. Wannan shine ƙarshen hauka da taɓin hankali, shine ƙarshen jahilci da daƙiƙanci. Saboda bayanin munin wannan aƙida tare da martani ga shubohinsu, musamman yadda suka yaɗu a wannan lokacin, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana daga cikin malaman da suka zage dantse wajen bibiyan maganganunsu domin yi musu martani. A cikin wani bidiyo mai kimanin awanni 2 da 'yan mintuna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi martani mai zafi tare da warware shubohin ɗaya daga cikin 'yan ƙalaƙato mai suna Masussuka, musamman bayan da ya ɗauko wata magana da sunan kare aƙidarsa ko da sunan rushe sunna, yana ikirari da cewa hadisan Annabi suna janyo hargitsi, suna janyo fitintunu. Yana mai ba da misali da wato Sheikh Ibrahim Inyas, shehin ɗariƙar Tijaniya, cewa ai shi kaga ba a tada fitina ba, yana da mabiya amma ma'ana bai zama fitina, ma'ana dai a taƙaice yana so ya dari 'yan ɗariƙa ne. In banda haka, Sheikh Ibrahim Inyas a cikin maganganunsa yana kira da ayi riko da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama dare da rana, yana ikirari da haka. To ta aka yi yake so ya kafa hujja da wannan? Haka zalika a cikin wannan martani malam ya tabbatar da asalin wannan aƙida a Najeriya. Aƙida ce da wanda ya fara yaɗa ta shine Mai Tatsine. Mai Tatsine wanda ake cewa Marwa Mai Tatsine, wanda ya zo yake cewa jin rediyo haramun ne, siyan talabijin ma haramun ne, yake haramta komai, yake kira zuwa ga ayyuka waɗanda suke sun saɓawa karantarwa addinin musulunci da abin da aka sani a cikin littafin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zare makami ya haddasa fitina aka zubda jina ne a jihar Kano. Da ikirarin yan kalakato, kamar da wani daga cikin su malam ya saka bidiyon sa da kansa yana yaban Mai Tatsine, yana cewa zalunta sa akai. A taƙaice dai aƙidar Mai Tatsine ce ta dawo da ƙarfinta. Abin mamaki, gwamnati ta ƙi ta daƙile waɗannan aƙidu, tare da cewa fitinar Muhammad Yusuf ba ta yi wa gwamnati nisa ba, kuma waɗannan mutanen su ne asalin ita kanta aƙidar Muhammad Yusuf, su ne suka fara assasa wato wannan aƙida ta wannan fuskar. Sai dai Muhammad Yusuf bai karyata hadisai ba, amma ya ɗauko wani salo na haramta abin da Allah ya halatta a bisa doron irin aƙidar Mai Tatsine na haramta abubuwa da dama waɗanda suke halaliya ne a rayuwar al'umma. Duka wannan jawabi da ne muku na tsawaita muku a matsayin shimfiɗa, to amma kuma akwai alkhairai da yawa a ciki wanda zai sauƙaƙe muku fahimtar maganganun da malam zai yi akan 'yan Tatsine. Don haka domin sauƙaƙe muku, bari mu taƙaice muku wannan lakca, ba za mu kawo muku ita duka a lokaci guda ba. Bari mu yanko muku wato juz'i na farko daga cikin lakcar malam, mu haɗa da bayanan da muka yi, wanda hakan zai taƙaice muku lokaci ya sauƙaƙe muku sauraro.
Nan yan ƙalaƙato yan tafi akwai ban mamaki wallahi, in ba don sakaci da rashin kulawa ba, ko kuma ita gwamnati akwai abubuwan da tana ɗaga ma mutane kafa in ta ga yana da alaƙa da addini. Da duk wani mai wannan da'awar bai kamata ma ya sake buɗe baki ya magana a Najeriya ba da sunan addini. Yadda za ka gane abin akwai siyasa a ciki da yaudaran mutane da kuma ana neman mutane ta kowane hali, za ku ji. Ɗaya daga ciki yanzu bari ku ji a nan gurin yana faɗa, yana cewa da yake yana so ya ribanci 'yan ɗariƙa. Bari ku da abin da yake faɗa. Amma abin da yake na tuhumar hadisan manzon Allah, shin su 'yan ɗariƙun ba su da alaƙa da hadisan ne? Bari ku ji a nan gurin, bari ku ji.
Wanda ya kai Sheikh Ibrahim Inyas yawan ɗalibai? To ka taɓa jin wani wuri an tada fitina da su aka ce akwai wanda ya kai Sheikh Ibrahim Inyas yawan ɗalibai?
Ya ce hadisai su suke kawo fitina da rashin zaman lafiya. Da ya zo zai ba da misali, sai ya buga misali da Shehu Ibrahim Inyas. Ku tambaya shi, Shehu Ibrahim Inyas ya yadda da hadisan ko bai yadda ba? A shaida hadisan ke kawo fitina, da shi ma yaddarsa da hadisan da ya sa ya zama fitinan ne, yana tada hankali kamar yadda shi ya faɗa. Don ku gane akwai wasu mutane da su suke ganin su ne damuwarsu.
Suka tsaya musu a gaba, su suke ganin suna iya muƙabala da su, su suke ganin suna iya muwajahantar shubuhohinsu. To wannan ita ce babbar damuwarsu. Amma bari ku.
To ka taba jin wani wuri an tada fitina da su aka ce ai an yi kashe-kashe? Sannan a na zamanin mu na raye, ka taba jin mai yawan ɗaliban Sheikh Dahiru Usman Bauchi? Ka je in ana maulidi.
Tambaya, shin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya yarda da hadisan manzon Allah ko bai yarda ba? Ashe kaga tuhumar da kuke cewa yarda da hadisi ke kawo fitina, kaga wannan magana banza ce, ƙarya ce. A'a, ku dai kuna da damuwa ga wasu mutane wanda suke kiran kansa ahlus sunna, kuma wanda kuke ganin su suka zama muku alaƙaƙai, su suke iya tunkarar shubuhinku, su suke iya muƙabala da ku. Kuma na ƙalubalance shi, na ce ai yanzu a shafukansu in an lura suna ɗauko wasu muƙabaloli da a baya suna dawo da shi. Ku je ku bincika, za ku ga inda ya iya ɗauko muƙabalar da muka yi da shi a Kibla FM ya ɗora ta akan shafinsa. Don wallahi yana jin cewa da gaske muƙabalar da muka yi da shi wallahi bai wakilci aƙidarsa ba gurin kare ta. In kuma ya wakilce ta, in ya isa ya ɗauko ta ya dawo da ita ya ɗora a shafinsa kamar da muka ɗauko ta awa 2 da wajen rabi muka ɗora ta akan shafukan mu duka. Bari mu ci gaba da laifin mu.
To ka taɓa ji an yi wata fitina a ce an yi su ne ai? To ina tabbatar maku bi iznillahi ta'ala, kun ga wannan baka karantar wannan, wallahi na ɗauki ƙuduri bi iznillahi ta'ala sai mun muku ritaya.
Gaskiya ne.
Sai ka hiddo Bukhari da Muslim, wallahi yara sun fashe da dariya, an tashi an baka wuri. Sai dai
Yawwa, kaji da ya ce sai ya mana ritaya waɗanda suka yarda da sunnar manzon Allah, sai ka ɗauko Bukhari an fashe da dariya. Tambaya, Shehu Ibrahim ya zai kowa ya san ya rubuta littafi sama da 70. Idan zai ciranto hadisi, ina ne madogararsa? Nan waɗannan hadisan da ka ce Bukhari da Muslim da waɗannan ragowar littattafan hadisan su suke kawo fitina. Ya aka yi masdarin inda yake ciranto hadisai a littattafan da ya rubuta in zai kawo hadisi sama da littafi 70, ya aka yi shi bai zama fitinanne ba? Eh, ya aka yi? Saboda haka abin da Bahaushe ke cewa in magana mai magana wawa ne, bai san abin da zai faɗa, ya san abin da zai faɗa, to bai san kuma me za a bashi amsa ba.
A ɓoye da kasan ana shan wiwi, sai dai ka ɓoye ka karanta shi can. Ina tabbatar maka, ka san yadda ake shan wiwi, ina tabbatar maka sai dai ka ɓoye ka karanta shi. In za ku shirya, ku shirya. Domin wannan abun da muke ciki ba wai mu yanzu da muke raye muke tunani ba, abu ne wanda za a ban ma al'umma gadon shi. Ya kamata yadda muka zo kakanninmu da iyayenmu suka gyara mana duniya, muka tadda ta zanne ba a kashe-kashe, ba a tashin hankali, to ya kamata mu ma kuma mu ban ma 'ya'yanmu wannan gadon. Ina fata an gane.
To ya ce ba a kashe-kashe, ba a tada hankali, amma dai da manzon Allah ya zo an yaƙe-yaƙe, kuma Ƙur'ani ya tabbatar, har Allah ya madaukakin sarki ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. To sai ka je ka bincika a farkon duniya manzanni da aka yi tabbatar da su daga cikin garuruwan su, suwaye suka yi wannan aka kawo rashin zaman lafiya a cikin mutane? Wato saboda neman yaddan mutane ya sa kwata-kwata hatta ƙur'anin da yake karantawa ya ma jahilci wane ne wanda ba musulmi ba, ya ma jahilci suwaye kafirai. To amma bari mu ji abin da yake faɗa.
To akwai abin da nake so in jawo hankalinmu mu duka kuma wanda ya zama wajibi ne a wurinmu. Na farko, mu ɗauki Bukhari, mu ɗauki Muslim, mu ɗauki Sahihu Sitta, duka mu tambayi kanmu. Shin tsakaninmu ga Allah?
To kun ji abin da yake faɗa. Don ku gane maƙaryata ne, yaudara suke so su yi. Sun ce hadisai ne ke kawo fitina. Sai kuma suka ware wasu mutane cikin waɗanda sun tabbatar ba aƙidar su ɗaya ba ta cewa Ƙur'ani kaɗai suka yarda da su. Sai kuma suka ce sun fi kowa yawan mabiya. Sai kuma suka ce ba kuma a tashin hankali da su. A kenan inda hadisan ke kawo fitina, ta yaya aka yi suka fi kowa yawan mabiya kuma sun yarda da hadisan kuma ba a samun fitina da su? Sannan kuma wane ne mutum na farko da yake da tarihin ta da rigima A arewacin Najeriya gabaki ɗaya shine malamin ku Marwa Mai Tatsine, wanda kuma shi wannan ya fito ya faɗa, ya ce dukkan wanda yake ɗan Kala Kato ne na gaske, to in ya fito ya faɗi magana akan Marwa Mai Tatsine, to ba ɗan halal ba ne. Bari mu dawo da shi.
Uwa mu'mini, duk ɗan uwa mabiyin Ƙur'ani, idan har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, dukkanin ɗan uwa mu'mini, duk ɗan uwa mabiyin Ƙur'ani, idan
Kun ji, wai su ne muminan kuma su ne mabiya Ƙur'ani. Eh, yasa wallahi sai na ɗauko muryar tsohon gwamnan Katsina Masari, sai na ɗora ta akan sitiniyar haka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na mai kata-kata. Ta yaya za a yi mutanen da shi ya san ai ɓannar ke aƙidar su, kuma ya fito yana cewa an zalunce su, kuma wai ya fito yana faɗa wai
har ya yadda ya buɗe bakinsa ya furta kalma mummuna kan Malam Muhammadu Marwa, to shege ne, ba ɗan uwa bane. Malam Muhammadu Marwa, wanda duk zai buɗe baki ya faɗi mummunan kalma akan sa, to ɗan uba ne, ba ɗan uwa bane. Domin muna da imani, muna da yaƙini, muna da tabbacin zaluntarsa aka yi. Dukkanin ɗan uwa mu'mini, duk ɗan uwa mabiyi.
Kun ji, suna da imani, suna da yaƙini cewa Marwa Mai Tatsine zalunta sa ake. Eh, suna da imani da yaƙinin cewa Marwa Mai Tatsine zalunta sa ake. To ai haƙuri in an samu matsalar sadarwa, sannan kamar network ɗin yana ɗan yin abin nan. Suna da imani cewa zalunta sa ake, suna da wannan imani. Saboda haka suna da imani zaluntar sa ake. Bari mu sake dawowa mu ji, to a tarihi wane ne Marwa Mai Tatsine? Waye Marwa Mai Tatsine? Eh, bari mu ji waye Marwa Mai Tatsine.
Mutumin da ya jagoranci yaƙin addini na farko mafi muni a arewacin Najeriya. Mai Tatsine ya ikirarin da cewa shi annabi ne kuma Muhammad Marwa. Mutumin da ya jagoranci yaƙin addini na farko mafi muni a arewacin Najeriya. Mai Tatsine ya ikirarin
Wanda mutumin da ya jagoranci yaƙi na farko mafi muni a arewacin Najeriya shine Marwa Mai Tatsine. Kafin zuwan Mai Tatsine ba a san rigimar addini a arewacin Najeriya ba. Wai kuma wannan shine shi masussuka, saboda bai da mutunci yazo yana tuhumar wasu da tada hankali, kuma yana cewa wai hadisai ne suka sa su. To ga wanda ya fara tada rikici a arewacin Najeriya, ba a taɓa sanin rigimar addini ba, ta kansa ta fara. Kuma Allah sai ya sa bai taɓa yadda da wani littafi ba sai Qur'ani. To bari mu ji
da cewa shi annabi ne kuma annabtarsa bai yadda da wani hadisi ba, Qur'ani kaɗai ya yarda da shi. Mai da kuke gani wannan bidiyon kai tsaye daga yaƙin Mai Tatsine aka samo shi.
To yadda da wannan aƙidan ne yasa shi wannan yanzu yake cewa Mai Tatsinan ma zaluntar sa ake. Saboda haka gwamnati ce ta zalunce shi. Sai ku fito ku faɗa wa duniya cewa gwamnatin baya da ta ɗaukan mai mataki azzalumar gwamnati ce, ta cuce shi, ta ɗauki mataki a kansa ba bisa ga haƙƙi ba. Yanzu ɗan Kala Kato in yana da mutunci har ya fito ya zargi wani da tada hankali da rigimar addini, saboda kana neman kai ma ka zama ɗan siyasa, kuma siyasar ma ta yaudara ba ta gaskiya ba da rigar malanta.
Sunan Mai Tatsine ya bi shi ne a inda yake tsinewa duk wanda ke amfani da technology. In kana sa alal misali maballi ko kuma wani abu na technology da tura suke nan take da ce maka Allah tsine ma. Bugu da ƙari, Mai Tatsine yana yaƙi da gwamnati ne, kuma mabiyan Mai Tatsine su ake wa laƙabi da 'yan tatsine. Shi dai Mai Tatsine haifaffen wani gari ne a
To 'yan tatsine, shi yasa ku daina ce musu Qur'ani. Abinda za ku kira su inda Larabci ne, ko ku ce musu munkir sunna. Inda Hausa ne, duk wanda zai kira su ya ce musu ko 'yan Kala Kato ko 'yan tatsine. Wannan shine sunansu na yanka, shine sunansu na asali ta jama'a. 'Yan Kala Kato ko 'yan tatsine shine sunansu na asali.
Ƙasar Cameroon mai suna Jabba. Kuma asalinsa ba musulmi ba ne, daga baya musulunta, sannan ya shigo Najeriya ya fara da'awar addinin musulunci. Amma sai dai a da'awar da yake, wasu ma sun ce fassara a Qur'anin kai tsaye yake yi. Al misali, kutular karasun sai ce ku kashe masu sai da karas, ko kuma fatar kuka ka'ima sai ce masu shan kuka kafirai ne. Illa man taba, masu shan taba kaza kaza. Lokacin mulkin sarkin Kano Sunusi na farko ne ya fartake shi, ce bai yarda da shi ba. Daga baya ya dawo Kano a tsakanin 1970 zuwa 1980, ya tara mabiya maƙudai a garin Kano. Ba iya Kano ba, Maiduguri, Kaduna, Adamawa da sauransu. To dalilin da yasa aka fara yaƙin Tatsine a jihar Kano shine an gashe dan gidan Muhammad Waro Mai Tatsine a gidan giya. Kamar da labari yake yawo, an ce dan nashi dan malam ne, bai gaji halin malam ba. To nan fa wannan kisa ta fusaci Mai Tatsine, aka fara yaƙin Tatsine. Wanda wannan yaki shine yaki na farko na addini da ake kashe dubban mutane a cikin shi. Wanda kuma a wannan yaki ne, kamar da labari suke yawo, zai gudu, yan sanda suka cana suka harbe shi ya mutu. Amma fa kashe shi ba shine ƙarshen Tatsine ba, domin a cikin mabiyansa akwai wanda suka gudu suka koma Maiduguri, Kaduna, Yola, wanda a duka garuruwan da lissafa muku tarihi wanda su ma sai da aka yi yaƙin Tatsine a cikin su, kuma an rasa rayukan mutane dubbai a cikin waɗannan garuruwa. Da bidiyon yayi nisa da yawa, mu haɗu a part 2.
Kun ji ɗan ta'addan da ya jagoranci, saboda shi aka rasa rayukan al'umma dubbanni. To ta yi duk waɗannan da kuke gani yanzu, iyayensu suna daga cikin waɗanda da aka tarwatsa su a 'yan tatsinan farko na shi ɗaliban wannan mutumin da shi wannan yake cewa zaluntar sa aka yi. To yi ba mamaki babansa yana cikin ɗaliban wancan, saboda haka aƙidar gadar ta yi. Saboda in ɗan Kala Kato ɗan Tatsine yana da mutunci, ya yi da'awarsa, amma ya ce wai zai mai da da'awarsa a takin ɗin wasu da sunan wai ta da hankali, a wannan kuma rashin mutunci ne. So bari mu saka shi Mai Tatsinan ku duka ɗan daga cikin irin wa'azinsa tun a wancan lokacin, wanda ko su ba su yadda da wa'azin ba ne. Bari ku ji.
Wai ka dubi 'yan musulmi a cikin wannan zamani da muke ciki, sai gine-ginen bene kan bene suke ta ɗorawa, sai sun taɓo samaniya. Kuma 'yan musulmi su ne suke taimakawa cikin wannan hali na kafirci. To duk
Ka kun ji, ya ce ka dubi ɗan musulmi, sai gine-ginen bene suke ta yi kamar za su taɓo samaniya. Sai ce ɗan musulmi su suke taimakawa cikin wannan kafirci. Saboda haka gine-ginen da ake dogaye na gidajen sama a lokacin, shi Mai Tatsine yana da fahimtar kafirci ne. Sai yasa ko ga babu ya fi komai sauƙi a gurin su itilaƙin kalmar kafirci akan mutane. Kafirci ne, bari mu ji abin da yake cewa.
Da gine-gine Allah Ubangiji ya hana.
To, saboda haka sai ku je ku kalli gidajensa a yanzu, inda suka yi alaƙa da shi cewa bai yarda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani. Amma abin da yake na da'awa a wancan lokacin, ko shi ya dawo duniya na ba za su yarda da wannan da'awar ba. Ba za su yarda da wannan da'awar ba. Bari mu ci gaba da zai.
Musulmin da ya sai talabijin ko yake kallon talabijin dan
Kun ji, musulmin da ya sai talabijin ko ke kallon talabijin, TV ke da, duk a gurin Mai Tatsine a wancan lokacin kafiri ne. Su kuma yanzu wasu za ka ga da manyan wayoyi a hannunsu suke amfani, duk ba kafiri.
Sai agogo ko rediyo. To duk waɗannan abubuwa Allah Ubangiji ya hana, kuma kafirci ne. Yau jama'a cikin garin nan na Kano ba kawai sai da giya ake ba, har ma ana yin ta a nan.
Kun ji, sa agogo a wajensa a wancan lokacin duk yana daga cikin kafirci ɗin. Sa agogo a wancan lokacin duk yana daga cikin abin da yake kafirci ne a gurin shi, wato Marwa Mai Tatsine a wancan lokacin. Sa agogo duk yana daga cikin abin da yake na ainihin wato kafirci ne. Duka duk yana cikin abin da yake na kafirci ne a gurin sa, in ji shi Marwa Mai Kuɗi ne a wancan lokacin. To shi ne abin yana da ban mamaki a ce wai ɗan tafi ne, ɗan Kala Kato, wai shi zai zo yana tuhumar wani da wai ya tafi hankalin mutane. Abin da ban mamaki ƙwarar gaske gaske, abin da ban mamaki. Bari mu ci gaba da bin shi kuɗi.
Kuma da izinin hukuma da shi ne 'ya'yan musulmi Ake dafa ta. To a nan ina kira gare ku ‘yan musulmi, ‘yan uwana, waɗannan fa aikace-aikace da ake yi, hakkinmu ne. Allah Ubangiji ya ce mu tashi mu kare addinin musulunci daga lalacewa a hannun musulmiya. Allah.
To, saboda haka Mai Tatsine za su tashi su kare musulunci daga lalacewa a wancan lokacin. So bari mu ji kaɗan daga cikin irin ɓanna da shi Mai Tatsine da fasadi da yaɗa a wancan lokacin, wanda shi ne uba ga su Masussuka wanda da su ɗan gungu, wanda su kuma ‘'ya'ya ne gare shi. Bari mu ji kaɗan daga cikin ɓanna da bala'in da Mai Tatsine ya yaɗa a ƙasar nan.
Wace yankakku matattu.
Bari mu saurara mu.
Kai.
Yanzu a unguwar nan taku Fage za ki iya ƙiyasta waɗanda Mai Tatsine yanka?
Ba iyaka. To yaro na shi wan Isuhu.
Eh.
Kun ji wannan matar da ta halarci waƙi'an nan da kanta, an tambaye ta za ki iya lissafa mutanen da Mai Tatsine ya yanka a wancan lokacin, ta ce babu iyaka. Ma'ana ba ta san adadin mutanen da Mai Tatsine ya yanka ba. Amma fa tare da haka Mai Tatsine yana son zaman lafiya, zaluntarsa aka yi, in ji shi wannan ɗan ƙalaƙato, in ji shi wannan ɗan Tatsine. Jama'a, ku daina ce musu ‘yan ƙur'ani Allah. Ku dinga kiransu da sunansu na yanka, ‘yan ƙalaƙato, ‘yan Tatsine. Wannan jama'a shi ne sunansu na ainihin wato yanka. Ku dinga kiransu da ‘yan ƙalaƙato da ‘yan Tatsine, wannan shi ne sunansu na asali, wannan shi ne sunansu na ainihin wato yanka. Da wannan sunan za ku dinga kiransu da shi. Wannan shi ne sunan da ya dace da su. Da akwai wata shubuha da nake so in rushe, shi ne ma babban dalilin da ya sa, amma bari in saka shi. Idan na saka shi ɗaya bayan ɗaya, idan kuka ji, sannan sai in biyo shubuhar, sai in ainihin wato rushe ta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda shi wannan ya faɗa ɗin, wannan shubuhar, bari in saka ta. In na saka ta gabaki ɗaya, zan saka ta gaba bayan gaba, sannan kuma sai in zo sai in ruguje ta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Jahilci ne ake yi akan jahilci, mutum ya ɗauka cewa kamar ya gane karatu, alhali kuma wallahi tallahi bai gane komai na karatu ba, bai gane komai na karatu ba. Mutum zai ɗauka cewa ya gane karatu, alhali bai gane komai na karatu ba. Wannan shi ne. Bari a zan sa shi gaba bayan gaba. Idan na sa shi gaba bayan gaba, sannan sai in zo kamar yadda na yi sai in yi tahalilin abubuwan yadda suke. Bari mu koma mu ɗauko in saka wani bidiyo mai minti 14. In na saka shi, to sai mu ɗauki shubuhar gaba bayan gaba, sai in yi tahalilin ta ciki har da abin da na taɓa a jiya, don ku gane baƙaƙen jahilai ne, ba karatu suke yi ba. Bari mu gani. Ɗaya daga ciki yanzu bari in saka wannan bidiyon in yi
A baya cewa duk cikin Ƙur'ani ba wani wuri da aka ce a kashe wani mutum matuƙar ba wani ya kashe ba, ba wannan hukuncin.
wannan ɗinsa a gurguje.
Annabi Muhammad.
Wannan maganar ƙarya kake yi. Wannan ya nuna kwata-kwata baƙin jahili ne kai, ko ƙur'ani baka sani ba. Me ke nuna haka? Ya tafi cikin suratul Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala cewa la illam yantahi al munafiquna wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Sai ya ce mal'unina aina ma suqifu. Labarin banza suke ɗauka fiya da Allah yake aina ma suqifu, duk inda kuka same su kuka zo ku kama su, qutilu taqtila. To muna so ka fassara mana me ma'anan qutilu taqtila. Sannan wal murjifuna fil Madinati, wani suka kashi, amma Allah yake wa qutilu taqtila. Na ƙyale ka, ba zan fassara maka ma'anan wa qutilu taqtila ba, amma qattala Yuqattilu taqtilan kaman yuzabbihuna abna'ahum, yuqattiluna abna'ahum, wanda ya zo da siga ta fa'ala. To wannan ayar muna so ka faɗa mana, shin waɗanda Allah ya ce wal mudfuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila, wani suka kashe? Jahilci tattare da kai, hatta Qur'anin ma ba fahimtar sa kake ba, ba ganewa kake ba. Wannan kenan. To wannan kenan ɗaya daga cikin misalai da zan bayar. Sai ka je ka koma, ba hadisi ba ne ballantana ku ce bai inganta ba, Qur'ani ne kuma cikin suratul Ahzab Allah ya ce wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina fi aina ma suqifu, duk inda kuka same su Allah ya ce ukhriju, ku kama su, wa qutilu taqtila. Sai aka kawo masdar litta'kidi, ku kashe su kisa. To muna so ka fassara mana me ma'anar wa qutilu taqtila. Sannan wani suka kashe, Allah ya ce a kashe su. Wani suka kashe, Allah ya ce a kashe su. Wannan kenan.